Salatu wa salamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muna cikin littafi na 11 cikin waɗannan littattafai guda 52 da muke karantawa na tauhidi da aƙida da kuma imani. Saboda wannan zamanin da muke ciki jarabawarsa guda huɗu ce. Na farko shine al-ilhad. Ana da'awar, ana ta kashe billions of dollar and euro da pounds a duniya domin a canza tunanin mutane su yadda babu Allah. Masu wannan da'awar suna nan a kowace yanki, a kowace jami'a, a kowane gari, a kowane yanki, suna rubuce-rubuce a kan cewa sai sun gamsar da kai, su cire maka tunanin ma babu fa Allah. Ka kagan ba Allah ba ma dokarsa kenan. Duk shegantakar da aka kawo, ka gama ba ka da inda zaka ture ta. Wannan shine matakin farko mafi muni, mafi hatsari da aka samu a tarihi. Kuma an samu 'ya'yan musulmi sun fara faɗawa wannan tunanin, domin na ga sun fara rubuce-rubuce akan cewa kawai yadda akwai Allah kawai a cikin tunaninka ne ka yadda akwai, ba wai akwai ɗin ba ne, tunaninka ne ya baka akwai, tunda baka gani ba, baka ji ba, baka taɓa ba, baka ɗanɗana ba, baka shaƙa ba. To da aka babu. Masu raunin da ba a karantar da su an musu garkuwa da tauhidi da imani tun suna ƙanana ba, aka jefa su ƙasashen kafirai su karatun boko. To wasu daga ciki sun fada irin wannan tarkon, har su ma kuma an ba su kuɗaɗe sun shigo ƙasashen musulmi suna yaɗa wannan fikirar da wannan tunanin na cewa babu Allah, shine ilhadi. Sannan abu na biyu shine sun ci al'adu masu kyau. A nuna maka cewa yanzu misalin ka kula human rights, duk abu mummuna sai a ce right ne na mutum ya yi su, duk wani abu kyakkyawa kuma baya ƙarƙashin right ɗin. Yanzu duk wahalar da muke a aure baya da za human rights zo su taimaka maka kai aure, amma mace ta fotsare ta kafa ƙungiyar 'yan luwaɗi ko 'yan maɗigo, sai kaga an ba su kuɗi saboda wancan fantsarewa ne. In kuka taɓa 'yan maɗigo sai a zo a ce ai akwai 'yancin su maɗigonsu, akwai 'yancin su luwaɗinsu. Amma aure sai su ta sukan aure cewa maza suna wahalar da mata, mata suna wahalar da maza, don a gina tunanin mutane akan cewa aure fa ba shi da amfani, saboda ikhtilaful jinsin nan ba za a taɓa daidaitawa ba, namiji da mace sun bambanta. So da haka in dai mace tana ƙarƙashin namiji za ta ta shan wahala. To abin da zai ware wahalan nan shine namiji ya wadatu da namiji, ƙato da ƙato ne ya naushe shi ya rama, mace da mace masu rauni da su je su harkokinsu. Yanzu wannan shi ake ta tallatawa a duniya. Akwai wani babba daga cikin waɗanda suke a cikin irin wannan abin ya ce an tafi wani taro da za a yi a wata ƙasa, yana cikin manya-manyan da suke kula da ɓangaren kare 'yancin ɗan adam na duniya. Sai aka ce zai gabatar da fefa. Wannan fefar tasa za a bashi miliyoyin kuɗi a kanta, kuma kuɗin in dola za a bashi. Amma abin da ake so a cikin fefar tasa abu uku kace ake so ya fito. Na farko, ya nuna cewa Falastinawa 'yan ta'adda ne, Isra'ila ce mai gaskiya, kuma duk kisan nan da take yi kare kanta take yi daga harin Falastinawa. Ana so ya nuna wannan. Na biyu, masu gwagwarmayar auren jinsi a duniya, ya nuna cewa 'yancinsu ne, damarsu ce, bai kamata a dinga nuna musu kyama ko ana tir da su ko ana huɗu ba ana zagin su ba. A cire kyamar, tunda ai kyamar ita ce ta sa ake gudun. In aka cire kyamar, ai kaga shikenan, wata rana ma ya kawo maka masallacin ka a ce katuwa ne zai auri katuwa ne, haka lema a sa musu, ai musu addu'a, tunda kyama ta cire. Suka ce to na biyu kenan. Na uku, ka nuna duk wani motsi da za a yi a duniya da sunan musulunci, sunan wannan abin ta'addanci. In dai da sunan musulunci za a yi motsin, to sunansa ta'addanci. Duk wanda ya ɗaura abin alama ta addini, to duk wata magana da zai yi sunanta ta'adda, in dai da sunan addini zai yi ta. Kuma ba addini ba sai na musulunci ba, kowane addini a duniya, in dai za a kira zuwa ga wani addini, sunansa ta'addanci. Abu na uku shine Ibrahimism, samar da wani addini Sunansa tsaka-tsakin addini. Shi addinin da za a yi sabo ne fil, amma za a kwaso shi daga dukkan addinai da suke da mabiya akalla daga miliyan 100 zuwa miliyan 1000. Da haka za a ɗauko daga Buza, za a ɗauko daga Kirishina, za a ɗauko daga Musulunci, za a ɗauko daga Kiristanci, za a ɗauko daga Yahudanci, sai a tashi wani sabon addini, sai a jingina shi ga Annabi Ibrahim. Ba za a jingina shi ga Annabi Muhammadu ko Annabi Isa ko Annabi Musa ba, saboda waɗannan akwai saɓani, amma duk duniya ta haɗu akan girmama Annabi Ibrahim. To sai a ce addinin na Annabi Ibrahim ne. Soyayya ce kawai za a dinga karantawa da sunan addinin, ba umarni, ba hani, ba kyama. So ƙarƙashin wannan yanzu an fara samar da masallatai a Lubnan, sunansa prayer room. In ka shiga prayer room za ka ga tambarin coci da tambarin masallaci da tambarin biya'u na Yahudawa. Kenan wannan gurin za a yi sallar Juma'a ranar Juma'a, za kuma a yi sabis ranar Asabar da Lahadi, za kuma a yi addinin Yahuda a ciki. Ma'ana kowane addini zai zo ya sabis ɗinsa a lokacinsa, ba na mutum ɗaya ba ne, na Ibrahimism ne. Bisa lokacin da waɗannan suka zo, to wannan shine wato mai muni na uku. Kaga yanzu in kana wannan addinin duk ka fice daga kowane addini, tunda wannan samfur ne na tura ne, ba wanda kake a ciki ba ne. To in wannan bai yiwu ba, sai aka shiga ko mataki na huɗu, shine yanzu ake yadawa a duniya. Mataki na huɗu shine interfaith. Interfaith shine wato at-taqarubud diyanat. In ba za a yi wannan ba, to a samar da wata majalisa da za a dinga tattauna masu addinai su yafe ma juna, ba ƙiyayya, a kawo tebur guda a saka nan, a saka maka kaza yankakkiya, wani a saka masa alade, wani a saka masa jaki, wani a saka masa kare, ku zauna a teburi guda, kowa ya ci nasa, babu faɗa tsakanin addinai. A kashe duk wani kyama da ka ji cewa wannan yana cewa Allah uku ne, wannan yana cewa Allah ɗaya ne, wannan yana cewa Allah yana da wani ba shi da mata, to duk kowa ra'ayinsa yake faɗa. Cire kyama. Waɗannan su ne matakai guda huɗu da yanzu ake son a ɗora duniya a kai. Kowane ɗaya daga cikin hudun nan an jaka da kowane irin suna, to an yi babban nasara, domin an san ba musulunci kake ba. To shi yasa karanta tafan tauhidi da aƙida irin wannan lokaci yake da mahimmanci, domin mutum ya wa kansa garkuwa, ya ba kansa kariya tare da addu'a da taimakon Allah akan wannan abubuwa da ke zagaya na zamani, kada Allah ya sa mutum ya faɗa ciki. Wa ya ataqidu ahlus sunnati.
ويعتقد أهل السنة
Malam ya ce ahlus sunna suna ƙudircewa kuma suna yin imani
ويؤمنون أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi alaihi salatu wasalam
يشفع يوم القيامة
zai ceto ranar alkiyama. To wannan kuma yanzu in kuka kula, ana ƙarfafa aƙidar masu cewa Annabi ba zai ceto ranar alkiyama ba, ceton nan a duniya ne, an yi an gama, da haka babu ceto a lahira. To wannan aƙidar kuma ai ayoyin ceto Alƙur'ani guda 23. In ka karanta duk inda ya shafa'u ko shafa'a ko shafi'i ko shafi, duk guda 23 Alƙur'ani. A ciki zaka ga wani tabbatarwa aka yi, wani korewa aka yi, wani ko ba a tabbatar ba a kore ba. To ba yadda zaka ka zo kai wa ceto hukunci ɗaya, dole sai dai to akwai ashafa'atu thabita ko akwai kuma ashafa'atu almanfiya ko annafiya, musbata da kuma manfiya. Yanzu ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. Nan me aka yi? Korewa aka yi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, nan tabbatawa aka yi. Qul lillahi shafa'atu jami'a, nan tabbatawa aka yi. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, tabbatawa aka yi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imu miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Shafa'atu shafi'ina la tanfa'uhum, kenan tanfa'u gairuhum, tanfa'u gairahum. So da la tanfa'uhum hum, amma tanfa'u gairahum. Ake akwai shafa'atu shafi'ina. So da aka sai ka karanta ayoyin shafa'a gaba ɗaya, sannan za ka yi hukunci cewa Allah ya tabbatar da ceto, Wanda aka nema da izinihi, ya kuma kore ceton da ba a nema da izinihu ba. Da haka kenan akwai ceto amma bi izinillah. Duk wani ceton da aka nema ba bi izinillah ba. Da haka sharaɗin ceto ridahu an shafi, ridahu anil mashfu, iznuhu ta'ala. Sai Allah ya yarda da wanda za a ceton, sai ya yarda da wanda zai ceton, sai kuma ya ba da izini. Yace la tuguni shafa'atum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah, min ba'di an ya'zana Allah, ce kuma liman ya sha'u kuma wa yarda. Da sai an samu ridahu an shafi, ridahu anil mashfu, da mai ceto da wanda za a ceta sai da izinin Allah. Shi yasa ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ceton duka na Allah ne. Haka wannan shine aqida Ahlus sunna kenan. Ceto a ranar kiyama kashi biyu ne, akwai ash-shafa'atul muthbata, akwai ash-shafa'atul manfiya. Ash-shafa'atu al-muthbata ita ce ceton da aka nema da izinin Allah bi shuruɗin salasa: ridahu an shafi, ridahu anil mashfu, wa iznuhu ta'ala. Me hujja? Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ko la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, shine la yamlikuna shafa'ata.
نعم. لأهل الجمع كلهم.
To ceton manzon Allah an kasa shi kusan kashi 10, ko ceto an kasa shi kashi 10. Ceton farko shine wanda annabi kadai zai yi, shine wanda za a tashi a nan mawqif, shine yake cewa asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmud. Tunda an lokacin da ayatan ta sauka maqaman mahmud din bai zo ba, tunda ya ce asa kenan a gaba ne, an yaba asaka ba ba asaka ba, an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. Da haka an tambaye shi me maqaman mahmudan, ya ce ranar kiyama Allah zai fushi, a tafi annabi Adam, a tafi Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, duk annabi su ba su iya ba, sai an zo wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne zai iya zuwa ya faɗi ya sujjada. Kaga ya je ba ceto zai nema ba, sai ya faɗi ya sujjada, sai ce irfara saka wasal tu'da washfa'tu shaffa, sai ce ummati ummati.
نعم.
To sai a ce aje ayi hisabi, a ware masu tauhidi. Tun Allah ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. In ka ɗauki ayoyin da suka yi magana akan wazanu aura na alkiyama, za ga sun kasa awo kashi kashi har kashi 5. Akwai waɗanda la nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba ma za a saka musu sikeli ba, saboda aikinsu duka mummuna ne. Shi kuma sikeli sai an samu mummuna da mai kyau ake aunawa. Wasu kuma aikinsu duk kyakkyawa ne, ba za a saka musu sikeli ba saboda sai an samu mummuna da kyau ake aunawa. Wasu kuma suna da mummuna da kyakkyawa, mummunan ne zai rinjaye. Wasu suna da mummuna da kyakkyawa, kyakkyawa ne zai rinjaye. Wasu suna da mummuna da kyakkyawa kuma zai zo kai ɗaya. Waɗannan su ne ashabul araf.
شفاعة عامة.
Ita ce ceto ga mammiya.
ويشفع في المذنبين.
Kuma zai yi ceto ga masu aikata zunubi daga al'ummarsa, ya fidda su minan nari daga wuta bayan sun ƙone.
من أمته. فيخرجهم من النار بعد ما احترقوا.
Akwai wanda dama ita aljannan ka shiga ka shiga kenan, ba za a ce shiga aljanna kai shekaru ka za ka zo ka koma wuta ba. A saboda rahama Allah ba a fita daga aljanna, amma wuta ana fita. Saboda wani akwai tauhidi kuma akwai sabo, ga tauhidi ga sabo. To akwai tauhidin da ke goge sabon gaba ɗaya, akwai kuma tauhidin da ke goge shashin sabo. Sai a wayi gari yana da hasana yana da sayyi'a, kuma sayyi'a ta yi rinjaye. To sai an je wuta an goge wannan sayyi'a din, ya dawo kalkal, ya dawo fes fes, sai kuma a dawo da shi aljanna. To shi ne wannan waɗanda za a cece su bayan sun shiga. Akwai ceton buɗe ƙofa aljanna ma, akwai ceton ƙara darajoji a cikin aljanna, akwai ceton na wutan ma a sauƙaƙa masa azabar wuta. Shi sa mutum baya son manzo Allah ya taɓe. In kana son manzo Allah ka yi babbar riba. A ce kai mai imani ne, kai ko kafiri in yana son manzo Allah sai ya amfana da wannan soyayyar. Balle musulmin da yake ƙaunar manzo Allah yake bin manzo Allah. Ita wannan ƙaunar Allah baya bata ta tafi a banza. Duk mai son manzo Allah ba zai taɓe taɓewa ta kowace fuska ba. Sai ya ɗan samu kowane irin relief sai ya samu a zuciyarsa. Shi sa ga mutum biyu, da Abu Lahabin da Abu Talibin, waɗannan suna cikin mutum biyu da suka riski musulunci cikin amomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su imani ba. Akwai Hamza da Abbas, suna cikin amomin manzo Allah. Ƴan uwan manzo Allah su 11 ne.
Waɗanda suka haɗa uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzo Allah Abdullahi, ƴaƴan Abdul Muttalib su 12 ne maza, shida mata. To a ciki mazan nan duk sun rasu gaba ɗaya, waɗanda aka fara wa'azin musulunci suna da rai ƙwaya huɗu ne: Abu Talib da Abu Lahabin da Hamza da Abbas. Hamza da Abbas sun musulunta, amma musuluncin Hamza ya fi ƙarfi akan na Abbas. To haka nan kuma Abu Talib da Abu Lahabin ba su musulunta ba, amma ƙiyayyar Abu Lahabin ta fi tsanani da ƙin musuluncinsa fiye da Abu Talib. Saboda haka waɗancan biyu duk 'yan aljanna ne kuma Ahlul Baiti ne, waɗancan biyu duk 'yan wuta ne kuma Ahlul Baiti ne. Amma an shiga wutar ba za a saka Abu Talib a cikin wuta can ƙasa ba, can saman wutar za a mai da shi, da kansa da jikinsa da fat kuɓa inda yake taɓa wuta a jikinsa sai tafin ƙafarsa kaɗai. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda wannan aka tambaye shi cewa wai Abu Talib ko ya amfana da kai? Ce da yana dahdahi can ƙarshe, aka da shi can sama, ya zama tururin wuta kawai ƙarƙashin ƙafarsa yake taɓa. Amma saboda bala'in wuta sai ƙwaƙwalwa ta ji har sai ta zaɓaɓɓaka. Shi kuma Abu Lahabin shi kuma ya nuna ƙiyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi, amma ya wani abu ƙwaya ɗaya. Bai wasa Suwaibatul Aslamiya da ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya bata izini ta je ta shayar da manzon Allah tun yana jadi, bai fasa lokacin ma zai zama annabi ba. To saboda wannan ne a cikin Sahihul Bukhari aka rawaito wani daga cikin iyalansa ya yi mafarki da shi, ya gan shi a wuta, amma sai ya ga ya sa ɗan yatsa ɗaya a cikin baki yana tsotson wani abu a cikin wutar, amma an bashi yana tsotson wani abu ta ɗan yatsa. Sai ya ce, ya na ganka a wuta kuma na ga kana tsotson wani abu ta ɗan yatsa? Sai ya ce, saboda na yanta Suwaibatul Aslamiya da ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine kan wannan abin ya tafi a banza, shine ni ma aka dan saba min wani abin tsotsa, nake tsotsa ta ɗan yatsa na domin a biya ni wannan abin da ne. Yana na cin Sahihul Bukhari. To ina ga a ce kuma musulmi ne kai, ka yi imani da Allah da manzansa, kana bin manzo Allah sau da kafa, ai kaga arzikin da yawa in ka haɗa soyayyar nan taka da biyayya.
نعم، كما روى أبو هريرة
Annasu da su qal li kulli nabiyyin da'awatun yad'u biha, kowane annabi yana da addu'a da yake ɗaga hannu, wani yayi addu'a mai kyau ga al'ummansa, wani kuma akan gare masa ya musu muna addu'a.
أن رسول الله دعوة يدعو بها.
Wa uridu an, ina fata in Allah ya yarda
فأريد إن شاء الله أن أكتبئ دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة.
in ɓoye tawa addu'ar ta zamo shafa'atan, ta zama alfarma da ceto li ummati ga al'umma ta yawmal qiyamah, ranar alkiyama.
شفاعة. نعم.
Ni tawa addu'a na jinkirta ta, wani ya addu'a Allah halaka al'ummarsa, wani Allah ya musu kaza, wani Allah ya musu kaza. To ni tawa na batta sai alkiyama ta zo zan yi tawa addu'ar. Kowane annabi Allah ya bashi dama ya addu'a ƙwaya ɗaya a karɓa, wannan bonus ne Allah ya musu. To kowa kuma yayi, to ni tawa na batta tukunna.
روى أبو هريرة رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله،
Man as'adu nasu bi sha'a fita a cikin yawmal qiyam, wane ne mafi samun arziki da samun ceton ka ranar alkiyama?
من أسأل الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال: لقد ظننت أن لا يسألني عن هذا الحديث أحد
Ban zaci wani zai tambaye ni wannan ba,
أول منك،
a ya zama shi ya gabace ka, ban zaci wani zai gabace ka dama wajen yin wannan tambayar ba, saboda na ga kana da kwaɗayi akan sai ka ji magana ta.
لما رأيت من حرصك على الحديث.
Shi Abu Huraira dama kullum ba shi da wani aiki sai dai ya tambayi manzo Allah me zai faru, me zai faru, me zai faru. Kunna fankar can ta gaba.
نعم، إن أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة
Yace mafi samun arziki da ceto na ranar alkiyama wanda ya ce la ilaha illallahu khalisan min qalbihi, ya faɗi wannan da tsarkakakkiyar zuciya.
من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. نعم.
Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah amma khalisan, ba haka kawai ka faɗi la ilaha illallah ka wuce ba, sai ka san khalisan ma ma'ana la ilaha wa ma ma'ana illallah. Domin tauhidi nafayun ne wa ithbatun. Annafayu la ilaha, ithbatun illallah. Nafaita wa athbatta, to ma za nafaita wa ma za athbatta, me ka kore me ka tabbatar. Nafaita Kullama yu'badu min dunillah wa asbatta ibadata lillahi wahdahu. Shine ma'anar la ilaha, la annafiya, harfu nafiyin, nafiyatul lil jins, mabani ala sukun la mahalla min al i'rab. Ilaha ismu la mabani ala al fatahi fi mahalli nasbin wa khabaruha shine mahzuf, taqdiruhu haqqun, la ilaha haqqun illa adatul istisna wasu majalala mustasna min khabarin mahzuf. Shine aka isa aka yi masa rufa, ba ce la ilaha illallah ba, sai aka ce la ilaha illallah, saboda khabarun la nafiya li jinsi marfu'un ne, ita tansabul isma ne wa tarfa'ul khabara. To sai zama khabar din mahzuf, taqdiruhu la ilaha haqqun illallah. To wannan haqqun din shine aka yi badalin sa da Allahu, sai zama la ilaha haqqun illallah, ay la ilaha yastahiqqul ibadata illallah. Da haka kullu ma'budin fa ibadatuhu batil illa ibadatullah. Da haka kullu man abada ghayra Allah fa ibadatuhu batila. Duk wanda ya bauta wannan Allah yayi aikin banza, sai wanda ya bauta Allah shi kadai ne ya sanya bauta inda ta cancanta. La ilaha yastahiqqul ibadata illa Allah.
وروى حديث الشفاعة بطوله أبو بكر الصديق وعبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر
bin Khattab wa Anas bin Malik wa Huzaifa bin Yaman wa Abu Musa Abdullah bin Qais wa Abu Hurairah wa ghairu. Duka waɗannan sahabbai sun ruwaito hadisin shafa'a cewa za a yi ceto ranar alkiyama.
ثم الإيمان بأن لرسول الله صلى الله عليه وسلم
haudan tariduhu ummatuhu.
كما صح عنه.
Sannan kuma akwai inna a'adaina kal kautsar, mun baka kautsar. Kautsar shine wani kogi ne. Kautsar abubuwa ne da yawa suke shiga ciki. ‘Ya'yan da Allah ya ba annabi ma kautsar ne. Bisa ake kiran ‘ya'yan annabi Fatima da Ruqayya da Ummu Kulsum kautsar, saboda ƙarshen aya ya ce inna shani aka huwal abtar. Masu cewa za ka yanke bayan ka zai yanke, to su ne bayan su zai yanke, masu aibanta ka. Don suna cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi ƴaƴansa duk maza rasuwa suke yi, matan ne kadai suke girma. Don haka zai a wayi gari ba shi da kowa a duniya, duk zuriyarsa ta kare. Shine Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Eh, Allah ya karɓi ran mazan saboda wata hikima ta kashe fitina, kada wani ya zo ya ga ɗan annabi ya ce masa shi ma annabi ne, kamar yadda annabawa biyar suka haifi ‘ya'ya biyar suka zama annabawa. Na'am, Annabi Ibrahim ya fi ‘ya'ya biyu, dukkan sun zama annabawa. Annabi Ishaq ya haifi Yaqub ya zama annabi. Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf ya zama annabi. Annabi Dawud ya haifi Annabi Sulaiman ya zama annabi. Annabi Zakariya ya haifi annabi ya zama annabi. To kada wani annabi Muhammad sallallahu alaihi ya haifi ɗa shi ma ya ce ai annabi ne, ya zo ya wa khataman nabiyina tawili. To sai Allah ta'ala sa ‘ya'yansa duk ya ba su maza uku kuma ya karɓi ransu suna ƙanana. To sai zama zuriyarsa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ƴarsa Fatima suka wanzu. Jikokin annabi bakwai ne, amma waɗanda suka wanzu zuriyarsu ta yi faɗi a duniya su ne Hassan da Husaini, su ne zuriyarsu ta yi faɗi yawa. Kaga ai akwai jikansa a gidan Sayyidina Usman, amma yana ƙarami ya rasu. Akwai jikansa a gidan Abul As, ‘ya'ya guda biyu ma Zainab ta haifa, da namiji da mace, da Umama da ƙaninta, su ma duk sun rasu suna ƙanana. Amma Hassan da Husaini su ne zuriyarsu ta wanzu. Ita ma Fatima tana da wasu ‘ya'yan, akwai Ummu Kulsum, ita ma ta yi aure ko ga Sayyidina Umar, ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, da Zaidu da Ruqayya. Da Zaidu da Ruqayya duk sun rasu, su ma zuriyarsu bata ci gaba. Akwai Hamza yana da ‘ya, ita ma ‘yarsa har ta gama rayuwarta ta rasu ma bata taɓa haihuwa ba. Da haka sai zama ta cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Fatima da Aliyu, ta nan ne zuriya Annabi sallallahu ta wanzu. Da haka duk ɗan Fatima to da Aliyu aka haife shi, amma ba duk ɗan Aliyu ba ne kuma ya fito ta ɓangaren Fatima. Ya zama shi ma Aliyu zuriyarsa ta kasu gida biyu. Akwai ƴaƴan Aliyu ba ƴaƴan Fatima ba, amma duk ƴaƴan Fatima ƴaƴan Aliyu ne. Sai zama shin ƴaƴan Aliyu waɗanda ba Fatima ta haifa ba, irin su Muhammad al-Hanafiya, ita Hanafiya ai kabila ce Banu Hanifa din. To akwai lokacin da aka gama yaƙin Musailamatul Kazzab aka kashe shi, an kamo mata da yawa.
To cikin kuyangin aka ba Sayyidina Ali ɗaya, shine ta haifa masa Muhammadul Hanafiya, wanda ya yi kama da Sayyidina Ali sosai. Har shi ma akwai waɗanda suka so su fitini da shi cewa shine shugaban musulmi na duniya baki ɗaya. To saboda haka kaga waɗannan an fassara wannan haud ɗin da ina tsina kalkautsar da fassara guda biyu. Ɗaya a duniya shine Allah ya zar da shi lahira, wanda wannan tafki kuma zai zama wato al'ummarsa za ta sha, duk wanda ya sha ba zai ƙara kishirwa ba har abada, kuma alama ce ta arziki. Shi yasa ya ce za a kori wasu in sun zo gindin tafkin sai a kore su a hana su sha, saboda duk wanda ya sha ba zai ƙara tsiyacewa ba.
وكما وأنه كما بين عدن إلى عمان.
Kuma ila ammal balqa, wato shi gurin yana da faɗi, girmansa gari guda ne, saboda babu kokawa, girmansa ya fi kilomita 1000 da faɗin teku, kuma sannan baya kafewa, kuma kofunan sha yawansu ya kai yawan taurarin sama. Kaga ba wanda ya san adadin taurarin sama sai Allah, saboda babu kama kama. Aka ce da Allah malam Zangina maza ka sha ka bani, da Allah malam kai kuma malam Sha'ibu har yanzu baka gama sha ba.
Ba wannan.
Kowa da kofinsa, in dai mun je gurin kowa zai samu kofinsa insha Allah. Kuma da ka dan kurɓa ɓirba wai sai ka yi ta sha, a'a, da ka ya sauka a cikinka, to duk wani abu da ake kira kishirwa ko yunwa ko ciwo ko ulcer ko duk wata musifa da ka gamu da ita, kawai ka gyaru ne. Hantarka, saifarka, kodarka, kayan cikinka, ka daina basir, ka daina ciwon hanta, hawan jini, mashashara, zazzaɓi, cizon sauro, duk wani cutuka da ka kwaso a duniya kana kurɓar kausara ka warke. Shikenan, yanzu sunanka fes, kuma ba za ka ƙara ciwo ba har abada. Dalilin ciwon ma babu shi.
وروي من مكة إلى بيت المقدس.
Ka an ce ma faɗinsa zai kai daga Makka zuwa Baitul Maqdis, kaga ai da nisa.
وبألفاظ أخرى.
Ya zo da wani lafazin daban.
ماؤه أشد بياضا من اللبن.
To aka ce yaya yake shi? Aka ce ma'uhu, ruwansa, ashaddu bayadan minan labani, ya fi nono fari, saboda shi nonon shine abin da za a iya kwatanta Laraba da shi cikin abin da suke sha fari, shi sa aka ba su kwatance da nono.
وأهلى من العسل.
Sannan a cikin abin sha zuma tana da zaƙi, sai aka ba su cewa to ya fi zuma zaƙi. Ba ana nufin in an ɗauko shi an ɗauko zuma za a ji zaƙin sai ya bambanta ba, a'a, abin da hankalinka zai iya ɗauka da shi ake maka misali. To abin da hankalinsu zai iya ɗauka waɗanda ake magana da su a lokacin su ne nono fari ne, zuma tana da zaƙi, sai aka ce to ya fi fari, ya fi nono fari, ya fi zuma zaƙi.
وأكوابه.
Adadin nujumu. Sannan wato shi kofunansa suna daurantar yawan taurarin sama. Ba wa ƙirga aka ga taurarin saman nawa ba ne, su ma kofunan nawa ba ne. Amma misali ne na kathara, ana son a nuna yawa, kamar da aka ce wa anyabuhu zurqun ka menene zurqun ka anyabu a gawali, ka gani, wa asnanu menene zurqun ko wa min sununatun zurqun ka anyabu a gawali, ka gani.
Wa masunatun zurqu.
Aka ce yana da masu suka kora masu ruwan tsanwa tsanwa, kuma in ka gansu sai ka ɗauka haƙoran fatalwa ne. To wa ga fatalwa har ga haƙoranta?
Ya katulani wal muslimu mawlad.
Saboda yadda ake ba mu labarin fatalwa, ita ba fatalwa babu ita kwata-kwata. Lagula annabi ya ce ba fatalwa kwata-kwata, ba wani abu fatalwa, shiriri ta ce kawai ta mutane. A tunani aka samar da fatalwa kuma aka yadda akwai ta, amma duk wanda kace nuna maka fatalwa ba zai nuna ma. Na san da muna yara a garin akwai wasu abubuwa wajen guda shida da ake ta ba mu tsoro da su. Akwai aljana sumbuka, akwai aljana yan madabo, akwai inna uwasu, akwai mai danko, akwai barahaza, sannan akwai kuma wancan mai kilago, sannan akwai dodanni, akwai fatalwa. Duk waɗannan yanzu da ilimi ya zo baka jin labarinsu, duk ilimi ya goge su. Ya ce ya ɗauko fatalwa, duba kofatanta, aka samu wata yarinya aka yi ta duka, to sai an ɗaga kafarta an ga ko tana da kofatu. Da an ga baƙuwa mace da daddare ya ce aljana ce, a rufe ta da duka, a ce ku ɗaga kafarta sai an ga ƙwaurinta ko tana da kofatu. Su shafi malera da ake duk yanzu kaga ilimi ya zo. Amma da kun gaisa da mutum sai ka sa hannunka ɗaya a wando kana shafa haka ji ko ya sace maka mariya. Ka gani? Ko a ce an yadda kuɗi mutum ya ɗauka ya zama doya ko ya zama kaza, yanzu zubar da kuɗin ka gani.
A ɗaukar aljihun ma ake kwaso.
A to ha a jihunka ake biya za a ma sata.
Balle ka yadda kuɗi a hanya ka ce wani ɗauka za a zama. Duk iyaye suna wani a tsorata mutum kai ya dinga ɗaukan kaya a hanya, sai a ce da ka ɗauka za ka zama doya. To.
رواه عبد الله بن عمر وأبي بن كعب وأبو ذر وثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو أمامة الباهلي.
Allah alaihi salam. Buraidatul Aslami.
نعم، وأبو إيمان بعذاب القبر حق واجب.
Wal imanu bi azabil qabri haqqun wajibun. Yanzu akwai wanda shi kawai da ke ƙasa ya ce ba azabar kabari. Wai saboda a buɗe kabarin mu nan za a gani. Shi yana ga duk abin da ido bai gani ba, kunne bai ji ba, hanci bai shaƙa ba, baki bai ɗanɗana ba, hannu bai taɓa ba. Waɗannan kuma alhakamu duniyawi ne, hukunce-hukunce ne na duniya. Hukunce-hukuncen lahira sun bambanta da hukunce-hukuncen duniya. Shi kabari hukuncinsa na lahira ne, don haka ido ko baya gano lahira. Da ido yana ganin lahira a karama kalla, wallahi duk duniya imani za a yi. Shi yasa wasu abubuwan da Allah ya ɓoye wa mutane don jarabawa, ranar da ya bayyana su za ka ga duk an firgita. Za ka ga ɗan abu ƙanƙani ne zai tashi na bala'i ya sa mutane duk su firgita, balle lahira. Ka duba corona yadda ta mai da mutanen duniyan nan. Iskanci ma ƙin yi waye, ba ma ibada ba, iskanci ma daina shi aka yi. Doka ta hau kan kowa, har da masu tilasta bin doka sai ka rufe fuska ka, ba gaisuwa, babu hannu, babu kusa da kusa, babu kaza. Yau ai corona ba za a fito ba, gobe za a yi corona ba a fito. Jibi da corona, gata ba corona. Haka aka kai da mutane suka ga za a mutu a gida, sai aka ce to gobe a fito amma ka a wuce 11. Ita corona an dakatar da ita, bayan 11 za ta zo. Za ta je jibi ma a fito a je kasuwa amma ka a wuce ƙarfe kaza. Sai a je a cakuɗa a siya a siya a siya a siyar, duk ba corona. Sai a ce to jibi kuma akwai corona, gata ba corona, citta a fito a kasuwa amma citta ka a fito akwai corona. Haka aka yi ta rayuwa fa. To wannan fa abin nan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne da ya firgita mutane. To balle na Allah na gaskiyar ya bayyana. Za a ga tashin hankali malam. Yanzu da a ce Allah ya nuna maka lahira, to me amfanin sa ka ibada ma to? An ba ɓoye lahira ba, ba ɓoye lahira ba, ba a bayyana wani ba, a ɓoye wani abu ba, jarraba ba za ta yi ba. Shi sa Allah sai ya bayyana halittarsa ya ɓoye kansa. Ya bayyana duniya ya ɓoye lahira. Ya bayyana mutane ya ɓoye mala'iku. Ya bayyana aiki ya ɓoye niyya. Wallahi da Allah ya bayyana niyya wani ba ka zauna da shi ba. Da a ce kana ganin niyyar kowa, duk wanda zai wuce kana ganin abin da ke cikin zuciyarsa na abin da ya niyyata, masoyinka ne ko maƙiyinka, alheri yake nufi da kai ko sharri, a ce kana gani. Na? To, ka gani? Ya ɓoye ɗan wuta, ya ɓoye ɗan aljanna. To su wai so suke yi a bayyana komai. Kenan ba jaraba. To ga halitta sai wanda ya siya bayyana, to ina magana rashin imani ko imani kuma? Dama imanin ai an ɓoye ne aka ce kai imani. In aka bayyana to kuma ai dole kai imanin, tunda ka ce sai ka gani. To dama duk abin da ka ji an ɓoye maka an ce kai imani da shi akwai shi, kin nuna maka shi aka yi. Ranar da za a nuna maka shi shine za a tabbatar ka yi imani yau kuma ka gan shi. Babban abin da dai kowa yake so ya gani shine ya ga Allah. To za a ga Allah, amma ba a nan ba. In an ga Allah a nan, to kenan lahira kuma a ce ka ci gaba da sallah, ka daina kaza, dole ka daina ma. So kaga wanda ya saka. Idan aka nuna wuta, wallahi na gaya maka wajen karatu duk baro kasuwa za a yi, rayuwa ma ba za ta yi ban Allah ya nuna wuta. So da duk ƙauracewa duk wani abu na duniya ƙaurace masa za a yi, a zo a tare a yi ta kuka, an ɗauko jahannama la tarawunnal jahim. Wa zai ƙara zuwa sana'a, wa zai ƙara dariya, wa zai ƙara. Sahabbai fa labari annabi ya fasu akan wuta, suka ce muna gaban ka sai mu ji kamar mun zama kaza, mun koma gida Rasulullah muna wasa muna dariya muna murmushi. Yace to ai duniya kenan, da an baku a wannan halin mala'iku sai sauka kun zama irin su, su ta gaisa da ku. To wannan ɓoye lahira da ɓoye abubuwan da aka yi shi ke sa rayuwar duniya take tafiya da kyau da ba kyau ba, da daidai da ba daidai ba, kuma ake ta harkoki, ai mai kyau, ai mara kyau, ai daidai, ai ba daidai ba, ai murmushi, ai dariya, ai a haka.
Amma aka ɗauko aljanna aka nuna, aka ɗauko wuta aka nuna, aka ɗauko kabari aka nuna, kaga maƙocinka ya fi ka sallah, kuma ka ji shi ana makasa yana ihu a kabari, ka san wancan da kana zata mutumin banza ne, kuma ka ji shi yana dariya a cikin kabari, wancan da aka ɗauka waliyin Allah ne. Shehu Dan Fodiyo ya ce wani kabarin da ake kaiwa ziyara ma, wanda ake kaiwa ziyara ɗan wuta ne, ba a sani ba. To gaibu ne. Shi sa annabi sai yake cewa da na jiyar da ku, ya akwai lokacin da ya so ya jiyar da sahabbai, ya ba da dama Allah ya jiyar da su wani mutum da ake duka a cikin kabari. To da an jiyar da wannan an daina binne mutane. Da duk wanda ka ɗauka kaje yana ihu za ka kai shi? Za a kai shi ba. To shi yasa hukunce hukuncen kabari a lahira yake, ba a duniya yake ba. So a duniya za ka iya ganin mutum ya riɓe, ya narke, ya zama ƙasa, ka buɗe kabarinsa ka kasa kunne baka ji komai ba, amma kuma a hukuncin lahira ana masa azaba. Wannan hukuncin lahirar shi aka ƙi bayyanawa a duniya. Kuma rashin bayyana a duniya duk abin da ba a bayyana shi ba yana nufin babu shi ba ne. Kai ma ka sa akwai abubuwa da yawa da ka yarda akwai su, amma kuma sun ƙi bayyanuwa idan ka sai dai ka ba su suna, ka ce musu suna. Ko ita kanta babun ai wani abu ne. To saboda haka wannan falsafa ce ta rashin imani take jawa. So kuma dole a yi jaraba. Shi yasa ka ga malami ai ba zai bayyana muku amsoshin da zai baku a cikin aji ba.
Gaskiya ne.
In haka ne to sai a daina ɓoye ma kawai karatu, kawai a gaya muku ma kawai abin da muku jaraba kawai ku ciki kun ci shikenan, tunda an ce a daina ɓoye komai. To
Wa fardun lazim.
wa me?
Na'am. Haqqun wajibun wa fardun lazim.
Kuma farilla ce lazimi.
Na'am. Rawahu an nabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib wa Abu Ayyuba wa Zaid bin Sabit wa Anas bin Malik wa Abu Huraira wa Abu Bakrah wa Abu Rafi wa Uthman bin Abi al-As wa Abdullah bin Abbas wa Jabir bin Abdullah wa Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ukhtaha Asma wa ghayriha.
Duk wannan sahabban da ya lissafo an rawaito hadisi da gare su a kalan auzuka min azabi jahannam wa min azabil qabri. Allah ka tsare mu azabar kabari.
Wa kadhalika al-iman bi mas'alati munkar wa nakir.
Sannan masu tambaya munkar da nake sai a ce to yaushe za a yi tambayar? Ai an ga mutum yana mutuwa da gashi na ya daɗe, wani yana can ana koyon aikin likitanci a kansa da gawarsa, ba ma binne ta ba, an daskarar da ita ana koyon aikin likitanci, to za ka yi masa tambayar? Wani kuma kura ta cinye shi, wani ya ƙone kurmus ya zama toka, to a yaushe za a yi masa tambaya? Da irin waɗannan sai a ta magana akan kunce-kuncen duniya, abu ya ƙone a duniya, ya zama toka, ya zama ƙasa, an cinye shi, ya zama kaza, shikenan a gurin su ya ƙare, ba ka ba tambayar kabari. Duk wannan hakam ne na duniya, hakam na lahira kuma daban suke.
Wal imanu bi anna al-jannata wan nara makhluqatan la tafnayani.
To wani kuma ya ce to ai an ce ina wuta aljanna, to ina aljanna take, ina wutar? Kai aka nuna maka wuta, aka nuna maka aljanna, ai kuma rayuwa ta tsaya daga nan. Shi yasa hikima ɓoye aljanna da wuta hikima ce ta Allah. Amma wani sai ce wata wuta tana ina, aljanna tana ina, in tana nan duniya a wani gari, a wani ƙauye. Wasu ma saboda tsaba abin suka suna yin haka suka ji karafuna ko zababbakin wuta na tashi sai a ce wai jahannama ce. Kwanan nan a Rasha an yi wani dogon rami sai aka tarar da irin balkano ɗinan yana ihun tururun wuta, sai kuma mutane suka dinga taro a gurin ana Allahu akbar ga jahannama, wani ya haƙo jahannama. Ana ta ihu, daga jin ihun kasan ba irin na jahannama ba ne. Wai dole dai sai an nuna mana cewa dai sai an jin ko sai an ganin. Ba laifi ka ce kana son ka ji ka gani, amma ka bari mai abin ya nuna maka in ya ga dama. Annabi Ibrahim da ya ce da ya je munazara, ka san ita munazara dama yasa ba a san yawan yin jayayya, saboda mai jayayya wani zai iya jeho maka abin da ba za ka iya ba da amsa ba. Da suka je Annabi Ibrahim yana munazara da wannan abin, sai ce qala qala, sai ce ya ce rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiit. Sai ce ka taba gani a gabanka ya kashe ya raya, a gabanka an kashe wani an tashi wani. To kuma Annabi Ibrahim a taɓa a gabansa ba, imani yayi. Sai ce eh, saboda yaqini sai ce eh. Sai ce tun ya bari nuna ma. Sai sa aka kamo yan kurkuku guda biyu, kashe ɗaya saki ɗaya. Ya ce ka gani ma na kashe wannan, da ya cancanci kuma a sake shi, na kuma saki wancan, da ya cancanci a kashe shi. Shikenan na kashe raye na, ya masa falsafa. Sai Ibrahim ce to shikenan a koma wani ɓangaren kuma.
Da ya kura ce ne.
Inda ya kwarace abin ya zama ba aya ake nema ko hadisi ba. Ita munazara dama yadda zaka kada mutum kawai kake yi. Fa inna la ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi.
To shikenan, yanzu tunda abin naka ya zama kuma irin wannan ne, to ni Allah da na yarda da shi yana zuwa da rana daga nan, kai ka zo da taka daga nan. Fa buhital ladzi kafa. Shikenan kafiri kuma aka kurastar da shi, shikenan. To shi yasa Annabi Ibrahim da ya je ganawa da Allah sai ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Tunda an yi a munazara an tambaye shi, da ya zo sai ya ce Allah, wai ba kai kake kashewa kake raya ba? Ce to nuna mu mana. Ni in tashi daga yanzu ilmul yaqinin koma ainul yaqini, in tashi daga imani da kana yi din in ga kayi a gabana. Duk wa dan adam yana sha'awa wannan, ma ba kowa ba ne za a yi masa wannan a gabansa.
Ba matsaya.
Yace awalam tu'min, baka yadda ba? Yace a bala, na yadda, walakin liyatma inna qalbi, so nake zuciyata, tunda shi kadai ne mumini a lokacin sai annabi Lutu da matarsa, su kadai suka imani. Fa amana lahu Lut, ba ce fa amana lahu qaumu kaza ko jama'atu kaza ba, shi kadai ne musulmi. Sai annabi Lutu kawai ya ce na yadda, duk garin ba musulmi daga annabi Lutu sai matar shi Annabi Ibrahim, su kadai ne suka imani da shi. Shi yasa yana buƙatar dalilai masu ƙarfi da zai yaƙi da su. Awalam tu'min, baka ya ce bala walakin liyatma inna qalbi. Allah na yadda mana, wai zai ce bai yadda kana kashewa kana raya ba, amma nuna min dai. Sai fa khuz arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabal minhunna thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya.
Khuliqata lil baqa'i la.
Ita aljanna da wutan nan an halicce su ne suna can tama can, ba wai daga ba za a yi su ba. Don wasu na cewa wai daga ba za a yi aljanna, yanzu kawai faɗar ta ake. A'a, akwai ta tana nan tun can fil azal. Kuma wannan aljanna ita ce wacce annabi Adam ya shiga. Da wasu su ce wai aljanna da annabi Adam ya shiga ya fito ba ita ce aljanna kuma da ake magana akai ba. Wannan gona sunanta, wata gona ce mai kyau mai daɗi, aka shigar da shi aka fito da shi. Wai aljanna sauran an shiga ai ba a fita, me zai sa a ce ya fito? A shi an sa masa sharaɗi ne. Musulmin da za su shiga kuma aljanna ba sharaɗi, shi ko da sharaɗi ya shiga. Ko yau ka shiga da sharaɗi, ko mu aka sa mana sharaɗi sai mun fito wata ran. Dan shi dan adam da an sa masa sharaɗi wallahi wani sai ya karya. Yanzu a ce a zauna aljanna amma banda kaza, wani sai yayi abin da aka hana shi, sai an yi ta fitowa. Amma Allah ya san raunin mu, shi yasa an za a koma aljanna, za a shiga aljanna babu sharaɗi. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abin da ke kawo khawfu, ka ji abin zai kare. Abin da ke kawo huzunu, ka ji kai zaka kare. To sai ya zama kai ka dawwama, aljanna ma ta dawwama, da ka ba tsoron ka kare, ba tsoron ta kare. Kuma abin duniya, ai rashin daɗin abin duniya gaba ɗaya ya tattara ne akan karewa abin ko karewa mai abin. Yanzu wani yana nan ya tara over trillion, amma kuma likita ya ce masa kai ƙara cin nama, kai ƙara shan AC, kai ƙara shan gishiri, kai ƙara shan mai, kai ƙara shan magi, kai ƙara shan sanyi.
Don kai ya ƙare.
Eh, dan an yadda zai ƙara dan ya ƙare cikin sauƙi, kada ya ƙare da ciwo. Wani yana nan ga kuɗin, an ta kashe kuɗin a nemo lafiya, kuma lafiya ta ƙi samuwa. So da shi abin duniya kana nan kana nan kana ganin kuɗin ga su ajiye, amma sun ƙi ciwa, kai mai kuɗin ka ƙare. Watan kuma kana kallon kuɗin su ƙare, kai kana nan. To rashin daɗin duniya kenan. Kuma dole sai ɗayan biyun nan ya faru, ba yadda ba mu taɓa ganin wanda ɗayan biyun nan bai faru a kansa ba. Mun sha ganin mai kuɗi ya mutu ya ba kuɗin, mun sha ganin kuma mai kuɗi kuɗin sun ƙare sun bashi.
Gaskiya.
Mun sha ganin mai mulki yana kan mulkin ma yake mutuwa, mun sha ganin kuma yana kan mulkin za a cire shi, wani ya hau kuma a kashe shi. Saboda rashin daɗin duniya da khaufu da huzunu. Khaufu kai kana tsoron kai zaka ƙare, huzunu kana tsoron abin hannunka zai ƙare. To la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Haka aljanna kai ba za ka ƙare ba, abinta ba zai ƙare ba. Za a waye gari yan aljanna su ce Allah sarki da muna jin daɗi, yanzu aljanna ta ƙare, babu. Ko kuma a ce a ga aljannar amma mutanen cikinta sun yi shekara tiliyon, trillion so trillion sun ƙare. To trillion so trillion babu shi a aljanna, ba ma lissafi. Dan kaka ce na yi shekaru kaza aljanna saura shekaru kaza, babu lissafi. Dan aljanna ba shi da lissafi, dan wuta ma ba shi da lissafi. Shi yasa za a ce wa dan wuta, da za a ce wa dan wuta zauna adadin tsakuwar duniya da yashin duniya da ƙasar duniya da ya ji daɗi, dan ya san kowane shekaru za a yi wata rande za a ce abin nan ya ƙare. To amma ba ƙarewa. Shi sa ka nemi tsarin Allah daga wuta.
وقد صح في ذلك أحاديث
Hadisai sun zo da yawa da suke nuna akwai wuta da aljanna, kuma wuta da aljanna nan samammu ne, kuma halittu ne, kuma suna nan a inda Allah ya ajiye su. To ai abin da ya sa ba a nuna maka inda aljanna take ba dan kaka tafi, ba a nuna maka inda wuta take ba dan kaka yi nisa da gurin.
Shi yasa Ado yake cewa wuta ta fi kusa da hancin takalminka, aljanna ta fi kusa da hancin takalminka. Saboda aljanna ba kai ka za ka kai kanka ba, kai ka za a yi. Wuta ma ba kai za ka kai kanka ba, kai ka za a yi. Wasiqal lazina taqaw wasiqal lazina kafaru. Na'am? Wuta yanzu baka san da take ba, amma in kai dan wutan ne zaka ga za a yi ma rakiya. In baka san da aljanna take ba, in an yanke ma hukuncin shiga aljanna za a yi maka rakiya. Akwai masu raka mutum wuta, akwai masu raka su sun san da take. In wuta kake so to ka jira ka ga zaka ga inda take. In aljanna kake so ka jira ka ga inda take. Kai kawai aikin aljanna ka nisanci aikin wuta shine kawai amsa. Amma ba wai ina wuta take ina aljanna take haka tsaya kana ɓata lokacinka akan wai ina wuta. Akwai wuta akwai aljanna, halittu ne na Allah ya tanade su. Wannan ya kona masu sabo, wannan kuma ya kyautata masu da'a. Kuma haka duniya ma take. Mai kyautatawa ana bashi, yasa zaka ga kana aiki a ƙara maka albashi, a ƙara maka kuɗi, in ka girma a baka gida, a baka mota, a ji yadda ka yi daɗi. Wani kuma yana nan bakin ƙofa yana gadin ka. Shi a rana yake, kai kana inuwa. Yana bakin ƙofa, kai kana ciki. Shi yana gadin ka, amma albashinsa duk da wahalar nan da yake sha naka yafi yawa. Saboda me? Saboda iliminka ya fi nasa. Dan ba za a ɗauko profesa a ce ya gadi mai diploma ko mai digiri ba. To
Wal imanu bil mizan.
Wani ya ce sai a siyasa, da na faɗa wani ya ce sai a siyasa. Ya ce za ka iya samun ɗan sakandare ya zama shugaban ƙasa, profesa su za su gana da shi ya ce ajiye su a nan yana zuwa. Eh, tunda ai za ka iya zama shugaban ƙasa ko barista da secondary certificate. To kagan ka zama shugaban ƙasa da secondary certificate, shikenan kaga duk profesan ƙasar nan sun zama yaranka. Sai ka kira su ka ba su aiki, a ce yes sir. Sai kai wai me ka karanta ne, ranka ya daɗe ni dama professor ship ɗina a kaza ne, ce to ko kai zamu ba wancan kwamitin, na gode sa dan secondary school. Saboda mukami, mulki ai yafi komai hatsari. Yasa wani ya ce da wuya ka ga in ka kasa 'yan siyasa kaso 100, to 90 ba su da takardu masu ƙwari, kaso 10 ne cikin 100 suke takarda mai ƙwari. Za ka ji an ce mutum yana tafiya ƙwaƙwalwarsa tana ja, yana samun first class, first class, ya aje zo ya shiga siyasa. Masu first class, first class ɗin sai ga su suke zama injiniyoyi, likitoci, wane ne, wane ne, wane ne, masu kan class, waye waye da su ne. Wanda ma wasu ana karatun suka faɗi suka daina, sai ga mutum ya je faɗa siyasa kuma ya zama shine mai gidan waɗancan da suka fi ƙoƙarin. Shi yasa wani wanda ya fi kowa arziki a duniya ya ce ku daina ɓata lokacin ku, ku je jami'a ku yi shekara 4 kuna neman kwali. Kwali ya daina ci a duniya, ku je ku koyi sana'a. Ci kwali ya daina ci a duniya yanzu, ba wanda zai jira ka sai ka shekara 4 kana zaman banza ka kai masa takarda ɗauki aiki ya baka. Ko dai ka haɗa da sana'a ku tafi tare, in wannan bai ci ba wannan ya ci, ko kuma ka fara tunani yadda duniyar take canzawa, nan gaba wasu jami'o'in ma rufe su za a yi don ba a da buƙata a karanta su, sun riga sun zama a tafin hannun mutane. Yanzu AI abin nan, technology da ake da shi yanzu a duniya na AI, artificial intelligence. Ƙasashen da suka ci gaba sun fara tunanin ya za su amfani da wannan a rage shekarun karatu, maimakon digiri shekara 4 a mai da shi shekara 1 ko wata 6. Ka yi abinka ka gama kawai kai tafiya ka je ka amfani shekarunka. Tun da dai dama ai waɗannan shekaru da aka ɗiban maka da yawa so ake ka gane ka iya, ko abin ya zauna. To sai aka gano abin yana zaunawa a wata 3 ma, saboda fasaha da ake da ita ta bincike. Yanzu za ka ce Profesa ne a ilimin kimiyya a ɓangare wane ya bani project mai shafi 3,000 in masa rubutu akan kaza, ya shafi kaza da kaza da reference da tafai guda 1,000, sai ka danna AI ka ce yi min wannan project din in 2 minutes zai buga maka, ya maka printing ya turo ma. To wa zai je ya wani sha wahala? Ko yanzu huɗu ba juma, malam Zangina zai huɗu ba juma, sai ya hau mumbarin ya zauna ana kiran sallah, sai ya ce wa AI zan yi huɗu ba ne akan yancin dan adam, sai ya danna sakan 2 ya gama shirya masa huɗu ba. To shi zai je kwana yana nazari.
Don haka wannan zamanin duk da malaman jami'a suna ta ƙoƙari su tare, a'a bai kamata kai da AI ba, ai sai an fi ƙarfin ku. Wannan technology sai ya shafa ma malaman, sai ya shafa malantar gaba ɗaya, saboda an shiga wata irin duniya a karama kalla, kuma ƙara burin ƙasa take yi. Ai sa Trump ya ci zaɓe, ai caye da mining da AI intelligent zai ba da dama ya amfani da su a duniya. Yanzu daga cinsa yanzu farashin mining ya ɗaga a duniya. So da ya gano marasa aikin yi kullum karuwa suke a duniya, saboda duniya ba ta iya ba kowa aiki ba. To zan gaba za a koma ci ma zaune, kowa daga inda yake yake sanya kuɗi. To sai suka fara ƙarfafa wannan fikirar na cewa kawai kai danne danne kai kuɗi daga inda kake. Na'am? To likita ka je kana ta aiki yanzu ainihin kaso 75 na aikin likitan ba kwakwalwarka yake ba, inji ne yake yi. Kawai sarrafa injin zaka iya kawai. Gano cututtuka da sai an yi ta auna auna a ɗora ƙirjinka. Kai kanka yanzu akwai application ɗin da ka sauke a wayarka, kana ɗora ɗan yatsan ka zai gaya maka kana da mashashara, kana da zazzaɓi, kuma fasanta ɗin zazzabinka kaza ne, mashashararka kaza ce, ciwonka kaza ne, bugawar jininka kaza ne, group ɗin jininka kaza ne, sannan kuma hawan jininka ya kai kaza a sama, ya kai kaza a ƙasa. Da ɗora ɗan yatsanka a gindigin kyamara kawai duk zai baka waɗannan bayanin, ba sai ka je ka ga likita ba. Yanzu da abin da kake so ka ga farashinsa a duniya kawai haka za ka akwai wani application da kayi haka sai ya gaya maka wannan waya yanzu original ce ko ba original ba ce, in ba original ba ce farashin ta kaza, in original ce farashin ta kaza, in za a kawo maka farashin ta kaza. Wannan duniya fa ake shiga, wannan duniya aka tinkara. To shi yasa alkiyama ta kusa tashi. Abubuwan nan da annabi ya faɗa saurin sauri, kana nan kana ganin can, kana can kana ganin nan. Da abubuwan da ake ganin evidence ne yanzu ake amfani da su kusa yanzu duk artificial intelligence ya lalata su. Yanzu ka ɗauko hoton mace, ka ɗauko hoton namiji, ka ɗora shi akan wani application ka ce a haɗa musu suna rawa. Hoto kawai kasa sai a haɗa su suna runguma juna suna rawa, ko ba wanda ya taɓa ganin kowa a cikinsu. Idan ka ɗauko labari ka ce ga labari a cikin Magana Jari, labarin ƙwarƙozu da ƙwarƙoza, ina son a ga yadda ka karanta labarin ko ka rubuta yadda labarin yake, sai ka ce a cikin wannan application a mayan min da shi fim. To zai nemo duk mutanen da suka yi kama da waɗanda suka fito a ciki ya shirya maka fim su fito da komai da komai. Da ce artificial intelligence. To wannan duniyar akrama kalla idan mutum ba nutsuwa ya kama Allah ba, ai sai a tafi da imaninsa. Kuma duk shimfiɗa ce ta bayyana dujal. Dujal yana tafi, abin mamaki yana tafi. Sai an fara cewa matattu su tashi, a je makabartar ku duk wanda ka san ya mutu a ce ya tashi, kuma ga sun tashi sun kakkaɗa rigar su, ko ba su ba ne. Da artificial intelligence ne na dujal. La ba su ba ne, waɗancan suna nan sun mutu, amma wasu za a tasan maka masu kama da su. Sai a rikita ka kawai ka ce a'a yuhyi wa mitu, a wannan Allah ne, kuma gashi da ido ɗaya. Shi yasa da Sayyidina Umar ya ji abin yayi yawa abin da ake faɗa kan dujal, yana ganin wani mutum da ya kama da ya ɗauke shi Nana da ƙasa. Ga Sayyidina Umar ce zai kisan kai. Manzo Allah sai ya aka kira shi, me ya faru? Ce ya Rasulullah da kake ta faɗan dujal da barnar da zai, na ga wani wallahi sun yi kama, shine ɗauke shi. Ya ce in ya kahu ai shine ba za ka iya kasha da shi ba, in shi ne ba ka iya ɗaukar sa haka da kanana shi da ƙasa ba, ba shi ba ne. Zai sa aka kawo wannan mutumin ya kalle shi da kyau, ya ce sun da yi kama ba shi ba ne. Kaji Umar, wai shi rigima zai tankaran mana dai a huta. Eh, ala akwai ƙarfin imani.
A magance matsalar
A magance matsalar tun tana. Ai ko wannan an ce yana da kaza da kaza, ga idansa ya karkace, ya ga waye ga shi shirgegen kato, ya ga yana abu sai ya kumbura abu sai ya ramar da shi, sai ya ce kai wannan ne. Kawai sai ya rarime shi, Nana shi da ƙasa, ya hau ruwan cikinsa, aka taru. Sai ya fara ya ce dujar zan kashe.
نعم.
To.
نعم. والإيمان بالميزان.
To sai mu tsaya akan al'imani bil mizan, saboda mizanin an yi maganganu akan cewa wanne ne mizani. Mizani yana nufin me za a auna ma tukunna. Aiki za a auna ko takaddun aikin ko me aikin. Akwai ruwa da ta zo cewa kai din za a ɗora su a sikeli, Sai sikelin ya nuna nauyin da kake da shi na imani ko na rashin imani. Shi sa aka ce za a zo da ƙato shirgege la yazuru inda la janaha ba'uda. Na ɗora shi a sikelin Allah ba zai fifiken sauro nauyi ba. To kaga in ka ɗauki wannan zaka ɗauka kenan za a auna mutane ne. Sannan kuma ya zo cewa za a mayar da takaddu su za a ɗora a sikelin. Sannan wata bayan ta zo cewa ne za a bai da shi jisim, a zo da wani katon abu kamar shi sallah sai a ɗora jisim, za a mai da sallah da azumi da zakka da haji. In ka ɗauki hadisin masu mutane da za a ai za a ci za a dinga gutsuro aikin mutum, to in bai zama jisimi ba ya za a iya gutsuro shi? A gutsuro sallah a ba wancan, a gutsuro azumi a ba wancan, ya nuna an mai da shi jisim kenan. To waɗannan fatuwai da maganganun zai samu kan mizani wa nada'ul mawazin al